Mai ba gwamna shawara a hukumar samar da tsaro ta jihar Zamfara, DIG Mamman Tsafe, ya buƙaci al'ummar jihar Zamfara da ƙasar nan da su yi wa gwamnatin Gwamna Muhammad Matawalle fatan alheri na shirye-shiryen da take da shi na samar da dawwammamen zaman lafiya a arewa maso yamma, idan aka yi la'akari da jihohin da jihar Zamfara ke makwabtaka da su. DIG Mamman Tsafe ya ce yanzu ba lokaci ba ne da al'umma za su ɓarke da yaƙin cacar baka ko kuma ci gaba da zarge-zarge da ba su da tushe balantana makama ga gwamnatin Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle.
Ya samu nasarori daidai gwargwado da irin jajircewa na ɗan adam a muhimmi wajejen hanyar wato wannan sulhu, wanda ni ina da yaƙini sun kawo mana nasarori da yawa. Alhamdulillah, throughout a wannan shekara mun dai noma daidai gwargwado kuma mun samu amfani daidai gwargwado. Zamfara bakin ɗayanta babu abin da suke wani tunƙaho da shi in ba noman nan ba. Cikin ikon Allah mun yi shi samu daidai gwargwado. Ban ce babu matsaloli ba, babu wasu ƙalubale ba a sauran wurare. Duk inda ke da wani ƙalubale, especially ita ma'aikatan nan ta harkar tsaro ta yi ƙoƙari tare da jami'an tsaro an kai ɗauki yadda za a iya a tabbatar da wannan abu. Ni duk na
Ya bayyana cewa Gwamna Muhammad Matawalle hanyar da ya ɗauka ta sulhu da 'yan ta'adda ita ce hanya mafi samar da dawwammamen zaman lafiya ga al'ummar jihar Zamfara. Da yaji Mamman Tsafe ya bayyana cewa gwamnatin Muhammad Matawalle kaɗai ce take sasanci da 'yan ta'adda da kuma samun waɗanda suka ajiye makamansu suka rungumi zaman lafiya.
Sa wannan abu ta hanyar wannan sulhu, don sulhu yana da asali ƙwarai da gaske. Wato kuma ka san shi sulhu in an zo ba fa dole komai da komai ya ayyana yadda ake son shi ba. Dole akwai sauran ƙalubale da za su taso, amma yadda ka tafiyar da sulhun shi zai sa ka ga nasara mai inganci a ta samu. To ta wajen wannan ne nake ganin lallai dole a jinjina ma mai daraja gwamna irin yadda ya yi. Kamin wannan lokaci muna.